Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Bugun Zuciya, na marubuciya Fadila Lamiɗo, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda cikin sauri Ma'u ta miƙe tana gyara hijabinta. Ita ko Ummi kallon Dini take cikin ɓacin rai. Zuwa can ta ce, "Auta, har ka manta alƙawarin da ka min?" Bai iya cewa komai ba don ko ya buɗe baki bai san me zai ce ba. Yana kwance yana jiyo faɗan Ummi. Da kanta ta riƙe Ma'u ta yo waje da ita. Jin Asma'u za ta tafi ya sa shi miƙewa da sauri ya fito. Samu ya yi daidai Ummi ta buɗe wa Ma'u ƙofar. Cikin sauri ya riƙe hannunta tare da zuba mata jajayen idon shi. Sannan ya ce, "Gobe za ki zo?" Tana share hawaye ta ce, "I." Murmushi ya kaɗan sannan ya karkata kai. Tafe take tana kuka don da ganin yanayin garin an daɗe da tashi daga makaranta. Ta saƙa wannan ta kwance wancan tana tunanin wata ƙarya za ta shirya. Ta ci rabin tafiya ta ga motar Yaya Usman ta wuce ta. Inna lillahi ta faɗa a zuciyarta. Allah ya sa bai gane ni ba. Hango motar ta yi ta tsaya tana dawowa da baya. Ji ta yi ‘ya'yan hanjinta na motsawa. Daidai saitinta Yaya Usman ya tsaya ya zubo mata idon shi sannan ya ce, "Ke sai yanzu kike dawowa daga makaranta?" Mutumin da ke zaune a gefen shi ta ƙure shi da ido, gani take kamar gunki ne domin kwata-kwata baya motsi. Jarida ce buɗe a hannun shi, idon shi sanye da farin glass. Yaya Usman ya ce, "Ka ga min shegiyar yarinya ina mata magana tana kallon wani guri?" Zabura ta yi ta dawo cikin hankalinta, ta ƙara matso kuka ta ce, "Yaya, wallahi kare ne ya tare ni a hanya ya hana ni wucewa." Uwarki shegiya 'yar iska, ni za ki raina wa hankali? Duk cikin ɗaliban bai tare kowa ba sai ke? A ina kika tsaya? Cikin kuka ta tattaro hijabinta ta ce, "Wallahi yaya da gaske ne, ka ga ma yadda karen ya lalata min hijabi." Takaici ne ya kama Usman don haka ya ce, "Allah ya ƙara, da ya sani ma ya ciccije ki, don ubanki, kin tsaya shashanci duk ɗalibai sun wuce sun bar ki, dalla dube ki sai ka ce doluwa. Ni shiga mota mu tafi." Ta shiga mota. Mutumin da ke kusa da Yaya Usman ya tambaya ba tare da ya waigo ya kalle ta ba. Har yanzu idon shi na kan jarida. Waigawa Usman ya kalle shi sannan ya ce, "Wannan ita ce ƙanwata Asma'u da nake baka labari. Wallahi kwata-kwata yarinyar nan ba ta jin magana." Idon shi akan jaridar ya ce, "Ai na gane ta, kanta na rawa. Na ji kaman kana cewa tawa mota, ai kamata ya yi ta isa gida kafin mu isa. Kuma fa haka ne," Usman ya faɗa yana kallon Ma'u zuwa can ya ce, "Asma'u, kafin mu isa gida na same ki a can. Idan har kika bari na riga ki isa gida kashin ki ya." A ruɗe ta ce, "Yaya a mota fa kake?" Muryar baƙon ta ji ya ce, "Ke, da karen ya biyo ki baki yi gudu ba?" Idon shi na kan jaridar don haka ta murguɗa baki ta ce, "Na yi." "To irin shi zaki, idan kuma kika bari har muka je gida baki zo ba, zan ƙirga mintocin da kika ƙara, duk minti 5 yana da bulala 15." Bai jira me za ta ce ba ya ce. Figar motar suka yi kankace mai sun yi nisa sai ƙyallin motar take hangowa. Cije leɓe ta yi sannan ta ce, "Lallai abokin yayan nan baƙin mugu ne har ya fi yaya mugunta. Idan ba samun guri ba daga zuwanka baƙunta za ka ce za ka dake ni, ko gidan ma baka je ba?" Cap ɗin ta faɗa a fili, "Wallahi ba zan tsaya ka dake ni ba. Idan ko ya dake ni da Abba zan haɗa su." Juyawa ta yi ta fara tafiya. Lokacin da ta shiga gida ana kiran magariba. A harabar gidan ta ci karo da su za su masallaci. Abokin yaya ta ga ya kalli agogon da ke ɗaure a hannun shi sannan ya ci gaba da tafiya ba tare da ya kalle ta ba. Kawai ta shiga gida mama bata nuna fushinta ba. Ɗakinta ta wuce ta yi wanka sannan ta ɗauro alwala, riga da siket ta saka na atamfa. Sannan ta saka babban hijabi ta tada sallah. Bayan ta idar ta wuce ɗakin mama. Tana shiga mamanta ta ce, "Ke kuma garin yaya kare ya tare ki kina son ki zama ballagaza ko?" Shiru ta yi don haka mama ta ja tsaki sannan ta ce, "Wuce ki ɗauki abinci ki kai falon abbanku." Bata kawo komai a zuciyarta ba ganin ta Abba za ta ajiye wa abincin kafin ya shigo, don haka da ƙarfinta ta shiga falon. Turus ta yi lokacin da ta ga abokin yaya zaune a kan doguwar kujera. Ya miƙe ƙafafuwan shi. Cikin sauri ta ajiye abincin ta juya za ta fita. Ta ji muryar Yaya Usman ya ce, "Ke zo nan." Dawowa ta yi ta tsaya tana ƙoƙarin matso hawaye. Ji ta yi ya sake cewa, "Jamal, ga ta." Kamar jira yake ya juyo ya sauko da ƙafar shi ƙasa sannan ya ce, "Kina da bulala 30." Kallon su kawai take don ita gani take wasa suke.
Zuwa can ta ga wanda Yaya Usman ya kira da suna Jamal ya miƙe sannan ya saka hannu a aljihun gaban wandon shi. Daidai gwiwa ya ciro wata zabgegiyar bulala sannan ya ce ɗaga zaninki. Na ɗaga zani? Lallai wannan ɗan rainin hankali ne, ai ko Yaya bai taɓa cewa na ɗaga zanina ba, bare wani ƙaton banza. Muryar Yaya Usman ta ji yana cewa wai ba da ke ake magana ba? Karya murya ta sannan ta ce ai ba zani ba ne, siket ne. Abokin Yaya ta ji ya ce ko ma mene ne ki ɗage shi sama. Cikin sauri ta kalle shi sai dai shi ba ita yake kallon ba. Miƙewa Yaya Usman ya yi ya fice, da haka Asma'u ta yi ta zuba wa abokin shi harara. Zuwa can ta ga ya fara tahowa yana zuwa daidai inda take ya sa ƙafa ya kwashe ta. Ganin ta kawai ta yi a ƙasa cikin sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa. Amma ina, ji ta yi kwankwasonta ya riƙe. Da ƙyar ta iya ɗago kanta ta kalle shi daidai lokacin da ya ɗago hannu ya sauke mata mari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta faɗa da ƙarfi saboda zafin marin ya shige ta. Za ki ɗaga ko ba za ki ɗaga ba? Wallahi zan ɗaga. A ruɗe ta kwaye zanin har zuwa gwiwa tare da tsiyayar da hawaye. Bulala ya ɗaga sama ya ce idan kin ga dama ki ƙirga don ni ba ƙirgawa zan yi ba. Kuma idan kika sosa ban da shi a lissafi. Fuskar ta cike da hawaye ta kalle shi. A cikin zuciyarta ta ce lallai wannan baƙin mugu ne, so yake ya ga ƙarshe na. Nan da nan ta ji wata dakiya ta zo mata don haka ta tsaya cak. Kin shirya? I, ta faɗa tana kau da idonta gefe. Bulala ya ɗaga ya yi ta tsula mata tun tana daurewa har ta kasa ta yi ta zuba ihu. Shi ko Jamal kamar ƙara zuga shi take har wani tsalle yake yi. Gwaggo Tani ce ta jiyo ihunta tun daga cikin gida har da gudunta ta nufi inda take jiyo sautin kukan. Da ƙyar ta ƙwaci Ma'u a hannunsa. Har gun Mama Gwaggo Tani ta kai Ma'u tana ci gaba da ƙorafin cewa a daina mata irin wannan dukan. Haka kwanaki Usman ya mata ɗan banzan duka. Kar ta zo ta saba da duka. Mama bata ce komai ba miƙewa kawai ta yi ta bar ɗakin. Nan Ma'u ta kwanta tana jawo wa Jamal Allah ya isa a cikin zuciyarta. Ko ina a jikin Ma'u ciwo yake don yau abin ya mata yawa. Ga bulalar da Duna, ga wahalar da Duna ya bata, ga na wannan ɗan iskan abokin Yaya. Washegari ma haka ta tashi bata jin ƙwarin jikinta, don haka bata ce za ta makaranta ba. Misalin 11 ta yi wanka ta ɗan ji daɗin jikinta, falon Abba ta wuce, a can ta samu Mama. Gaban Abba ta zauna ta tanƙwashe ƙafa sannan ta fashe da kuka. Nan da nan hankalin Abba ya tashi. Zaman shi ya gyara tare da ƙura mata ido. Sannan ya ce mama na waye ya taɓa ki? Cikin kuka ta ce ba Yaya Usman ba ne ya ce wa abokin shi wai ba na ji, shi kuma kawai sai ya ciro bulala ya hau duka na. Abokin nasa? I Abba. Duka fa kika ce mama na. Zaninta ta fara ɗagawa tare da faɗin i Abba ka ga ma gurin? Babbar magana. Abba ya faɗa bayan ya ga inda jikin Ma'u ya ruɗu-ruɗu. Miƙewa ya sosai sannan ya ɗaga waya ya kira Usman. Cikin minti 15 suka iso, dukansu jallabiya ce a jikinsu fara ƙal. Tun kafin su zauna Abba yake faɗin a'a, wa nake gani kamar Jamal. Murmushi Jamal ɗin ya saki yana shafa ƙeya yake faɗin ni ne Abba. Bayan sun gaida Abba hira suka hau yi, don haka Ma'u ta ƙule. Miƙewa ta yi tana ƙoƙarin tafiya Abba ya dakatar da ita sannan ya ce mama na kin ga wannan sunan shi Jamal, yayanki ne shi ma. Ni da mahaifin shi tare muka yi wasa, don haka yadda Usman yake da damar hukunta ki shi ma yana da dama, kin ji ko? Tana barin falon ta fara ƙunƙuni kai tsaye ta wuce ɗakin mama don dama tuni ta bar musu falon. Zama ta yi tare da share guntun hawayenta sannan ta ci gaba da ƙunƙuninta. Mama na gefe tana jin ta jefi-jefi tana tsintar abin da take cewa, zuwa can ta ce ke tashi ki bani guri. Haka kurum za ki so ki sa ni a gaba kina min mita? To me kike so na yi? To me kike so na yi? Rama miki zan yi ko me? Yarinya banda fitsara ba abin da kika sa a gaba, ke wace ce da ba za a dake ki ba? To ki ci gaba ke ce za ki sha wahala. Da haka mama ta fice ta bar ta a ɗakin. Ita ma miƙewa ta yi ta bar ɗaki. Tun daga ranar Asma'u bata sake zuwa makaranta ba har wani satin ya zagayo. Ga shi kewar Dini ya dame ta don ta san yanzu har ya gaji da zuba ido. Yau ta kama Asabar, don haka tun da wuri Ma'u ta yi sallama ta fito. Sai dai tana fitowa ta ci karo da su Yaya suna ƙoƙarin shigowa. Ɗauke kai ta yi ta ja gefe sannan ta ce ina kwanan ku, murya ciki-ciki. Yaya Usman ne kawai ya amsa amma Jamal gaba ya yi. Har ta kusa fita ta ji Jamal na cewa Usman kuna bin bayan yarinyar nan kuwa?
Daidai lokacin suka sha kwana, don haka bata ji amsar da Yaya Usman ya bashi ba. Tana tafiya tana waige don gani take kamar Jamal zai biyo ta. Hango Dini a ƙofar gida shine ya sa ta ta manta komai, tun daga nesa ya sakar mata murmushi. Ita ma mayar mai ta yi tare da sunkuyar da kanta ƙasa. Tana isa gaban shi ta tsaya tare da ƙara sunkuyar da kanta ƙasa. Babu abin da Dini yake banda kallon ta a Babu abin da Dini yake banda kallon ta. Cikin tuhuma ya ɗago fuskarta sannan ya ce, "Me ya same ki kwana biyu?" Shiru tai tana ƙara tsirawa ƙafarta ido. Girgiza kai yayi sannan ya cije leɓensa na ƙasa. Ya sake ɗaga ido ya kalle ta cikin ɓacin rai ya ce, "Yayanki ya sake dukan ki ne?" Kanta na ƙasa ta girgiza kai. Kanshi ya ɗaga ya kalli sama sannan ya ce, "Ya san zan yi rashin mutunci wallahi. Fuskarki ya nuna min an cuce ki kuma kina cikin ɓacin rai. Wai wane ne wannan yayan naki, a ina zan same shi?" Nan da nan hawaye ya fara zubo mata don ba ƙaramin takaici take ji ba. Haka kurum daga zuwan shi zai sa bulala ya zane ni. Murya ƙasa-ƙasa ta ce, "Ba yayana ba ne, abokin shi ne." Abokinsa? Idon shi ɗaya ya rufe sannan ya karkata ɗayan ya ce, "Dukan ki yayi?" Hannu ta sa ta share hawayen da ya zubo mata sannan ta ce, "I, uban wane ne ya ba shi izinin ya dake ki?" Bata iya cewa komai ba illa kukanta da ya ƙaru. "Ok, shi kenan, daina kuka, kin gane? Barni da shi zan nuna masa. Da ya taɓa ki gara ya je ya tari babbar mota. Haɗuwar mu ba zai yi kyau ba, na rantse sai uwarsa ta kasa gane shi." Yana maganar ne yana ɗaga hannuwan shi tare da karkace baki. Ganin inda yake faɗa yana tururi ya sa Ma'u jin daɗi, ko banza ta samu wanda zai ƙwatar mata ‘yanci. Amma ta fi son Dini ya yi abin cikin sirri ba ɓaro-ɓaro ba don ba ta son kowa ya san shi a rayuwarta. Ɗago kanta ta yi sannan ta ce, "Bari na shiga makaranta. Idan an tashi zan shigo na gaida Ummi." Bata jira me zai ce ba ta fara tafiya tana jiyo muryar shi yana ci gaba da ɓaɓatu. Ko a makaranta bata yi karatun kirki ba. Kawai tunanin hanyar ɗaukar fansa take. Zuwa can tunanin Duna ya faɗo mata. Tabbas Duna kaɗai ya ishi Jamal, amma idan Dini ne duka za su masa don su ma suna taƙama da ƙarfi. Ƙarshe ma ƙila su kama shi. Amma Duna zai iya ba su wahala ba tare da sun san waye ya turo shi ba. Kwashewa ta yi da dariya sannan ta ce, "Ina ma ina gurin in ga yaya za su yi." Takarda ta samu ta fara rubuta yadda take son abin ya kasance. Tana cikin rubutun aka tashi. Tsayawa ta yi ta ƙarasa sannan ta fito. Lokacin da ta fito babu sauran ɗalibi a makarantar, duk sun fita. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa sakamakon hango Jamal tsaye shi da Baba Idi. Bata san me suke cewa ba. Tana ƙoƙarin fita ta ga Jamal ya wuce ta. A bakin makaranta ta ga motar Yaya Usman, buɗewa Jamal yayi ya shiga. Har sun tada motar Yaya Usman ya ce, "Shigo mu tafi." Wani haushi ne ya kama ta. Ta san duk shirin Jamal ne. Bayan ta zauna suka fara tafiya, banda masifa babu abin da Yaya Usman ke yi. Jamal ko kau da kansa gefe yayi ya buɗe jarida. Ma'u kuwa hankalinta yana kan dakalin da Dini yake zama, yana nan zaune sai raba ido yake. Suna zuwa daidai inda Dini yake ta saka hannunta ta windo. Suna zuwa daidai inda Dini yake ta saka hannunta ta windar motar sannan ta wurga wa Dini takardar da ta rubuta. A kan jikin shi ta faɗa. Tana kallon Dini ya ɗauka sannan ya bi motar da kallo. Sun gota gurin kaɗan ta ga Jamal ya rufe jaridar hannun shi ya ajiye a gefe sannan ya cire glass ɗin da ke idonsa. Waigowa ya kalle ta cikin ido sannan ya ce, "Usman, koma baya." A hankali Usman ya koma baya kusa da dakalin Dini. Jamal ya ce, "Ya yi." Hannu ya miƙa ya ɗauki glass ɗin shi ya maida a idon shi sannan ya ce, "Ke, sauka ki karɓo takardar da kika jefa." Idanuwa ta fito da su waje, zufa ta ji yana karyo mata. Kallon gurin ta yi ta ga Dini ya ɗaga bakin shi sama yana fito. Jamal ya sake cewa, "Ko baki ji abin da na ce ba?" Jikinta har rawa yake ta buɗe motar ta sauka. Daga gefen dakalin Duna ta hango wata takarda. Ko kallon inda Dini yake ba ta yi ba, ta tsuguna ta ɗauka. Har ta shiga motar tana jin fitan Dini. Usman ne ya karɓe takardar ya buɗe. Babu komai a ciki. Tsaki ya ja sannan ya ce, "Kai Manga, kana." Ko kallon shi bai yi ba ya ce, "Kai dai mu je kawai, kai ma ai matsalar gare ka." Ita ko Ma'u tunda ta ɗauko ta san ba ita ba ce, har suka isa gida babu wanda ya ce uffam. Da yamma tana zaune a ɗakinta tunani ta shiga yi ta yaya za ta ɓullo wa al'amuranta. Haƙiƙa Dini yana matuƙar.
Kuma ɗabi'un shi suna sa ta nishaɗi, amma idan ta tuna Abbanta gabanta na faɗuwa. Ko da a tunaninta ba son Dini take ba, amma tana tsoron ranar da Abba zai san tana magana da Dini, har ma tana shiga gidansu. Alhalin ya gargaɗe ta daga makaranta ko gidan Dada bai amince ta je ba. Hawaye ta ji yana zubo mata, haƙiƙa ba ta son ɓacin ran Abbanta kuma tana son ta masa biyayya. Amma kuma tana jin Dini a jikinta kuma tana son kasancewa da shi a koda yaushe. Har tana ji ina ma su zauna gida ɗaya ta ta kallo. Murmushi ta yi lokacin da ta tuna yadda Dini ya da ta gaya mishi an bige ta. Tabbas za ta ba wa Dini dama da ya yi Tabbas da za ta ba wa Dini dama da ya yi ɓanna komai girman mutum. Dan ya ɗura mai zagi ba wani abu ba ne. Ji inda ya taƙarƙare a gabana yana cewa zai ci uwar yaya, wataƙila ya manta cewa uwarmu ɗaya. Wata zuciyar ce ta ce ke ba mantawa ya ba, yana sane ne, ko kin manta yadda ya yi wa Dada. Kwacewa ta yi da dariya har tana riƙe ciki, kai gaskiya Dada matsoraciya ce. Daga jin zancen Sara ta ware ƙafa, amma da an yi magana ta ce ƙafanta na ciwo. Dariya take sosai har da ƙarfi ta ji an turo ƙofar, mama ce. Kallo ta bi Ma'u da shi sannan ta ce, to wai ko dai mahaukacin kare ya cije ki ne? Mutum shi kaɗai ya ta dariya a ɗaki? Gimtse dariya ta yi sannan ta ce, mama, Dada fa na tuna. Dada, ke ba na son shashanci kin ji ko? Ki yi hankali da kanki. Ba kowa ba ne ke son dariya. Dalla ni tashi ki kai wasu yaya abinci. Haɗe rai ta yi sannan ta ce, mama, ni gaskiya na gaji da ganin sa a gidan nan. Wai shi yaya me yasa ba zai kai shi gidan shi ba? Ke tashi ki ji ban so. Ke tashi kin ji, bana son surutun banza. Miƙewa ta yi ta fara tafiya tana magana a hankali. Binta da kallo mama ta yi. Sannan ta ce, me kike cewa? A'a mama, dama cewa ne ko dai Anty Fa'iza ta yi yaji ne. Cikin takaici mama ta ce, ba ni da labari, amma idan kin je kina iya tambayo shi. Bata sake cewa komai ba ta juya ta fita. Dan ta san mama gatse ta mata. Kwance ta same su a falon Abba sun yi wani shaɓe-shaɓe da su, duk su biyun jikinsu babu riga. Don haka bata ce za ta tsawaita kallon su ba. Jarida ce a hannun Jamal kamar yadda ya saba, yayin da Usman ke riƙe da waya yana dannawa. Ajiye abincin ta ta juya za ta tafi, ta ji waya na ƙara. Har ta kai bakin ƙofa ta ji Jamal ya ce, haba momi ki yi haƙuri, wallahi wani abu ne ya tsaida ni, amma gobe da wuri zan taho. Yadda Jamal ya kashe murya yana shagwaɓa abin ya yi matuƙar bata mamaki. Don haka ta ja ta tsaya tana jiran ta ji me zai sake cewa. Muryar Yaya Usman ta ji ya ce, ke me kike jira? A zabure ta fice a ɗakin. Ko da ta koma ɗaki addu'a ta yi ta yi Allah ya sa momin shi ta matsa mai ya tafi gobe. Don wannan baƙon gundura ne. Washe gari da safe bayan ta yi shirin makaranta ta fito ta samu mama sai haɗa wasu kaya take. Cike da zumuɗi ta ce, mama wannan kayan fa? Idon mama akan kayan ta ce, wallahi Jamal ne bai tashi gaya min zai tafi gida ba sai yau da safen nan. Shi ne zan ba shi turaren nan ko kyauta ya yi da shi. Kasa ɓoye murnar ta ta ce, ai gara ya tafi. Mama bata ce mata ƙala ba har ta fice. Cikin farin ciki ta nufi makaranta tana ji a zuciyarta daga yau zaman ƙunci ya yaye. Tana dab da isa ƙofar gidan su Dini ta hango karnuka guda uku. Ja ta yi ta tsaya tare da dafe ƙirji. Ido ta sake zuba musu, manya uku karnuka. Manya biyu karnuka ne amma Duna duk ya fi su girma. A hankali ta fara takawa ta koma lungun da ƙawarta Zainab take bi, don ba ƙaramin tsoron Duna take ba. Shi ko Jamal ƙarfe 10:45 ya miƙe ya ce wa Usman. Cikin mamaki Usman ya ce, ka dai ce na tashi mu je. A'a bana buƙatar rakiyar kowa, ni ɗaya za ni. Mamaki ne ya sake kama Usman don tun da ya zo garin nan kusan satin shi 2 bai taɓa cewa. Kuma shi Usman yayi ya ce, to a dawo lafiya, Allah ya tsare. Key ɗin motarsa ya miƙa masa amma sai ya ƙi karɓa ya ce da ƙafa za shi. Makarantar su Ma'u ya nufa. Makarantar su Ma'u ya nufa yana tafe yana shirya muguntar da zai mata. In dai ya da ya hango karnuka na shawagi bai kawo komai a zuciyar shi ba dan ya saba ganin. Don haka kanshi tsaye yake tafiya tare da neman inda zai laɓe ya ga wucewar Ma'u. Idan ma wani abu take shiryawa yau zai gani. Shi ko Dini yana zaune kan dakalin da ya saba zama, ya rufe ido tare da ɗage hanci sama. Kan Jamal tsaye ya nufi bi ta tsakiyar karnukan. Yana dab da shiga cikinsu ya ga sun haukace kamar sun Duk ta inda yake so ya wuce nan suke dawowa suna rikici. Jamal bai tsorata ba, a cikin zuciyar shi ya ce, waɗannan wasu irin 'yan iskan karnuka ne. Ɗaure fuska ya sosai ya yi kansu gadan-gadan tare da niyyar idan suka kawo mai wargi zai kai musu duka. Wata murya ya ji daga gefe tana cewa, don uwar mutum ya taɓa min kayana ya gani. Juyawa ya kalli gurin da ya ji maganar mutum ne zaune ƙato mai ji da ƙarfi, kuma daga ganin shi baya ji don sun bayyana a gare shi. Hakan dai ya nuna wa Jamal shi ne mamallakin karnukan, amma sai dai kamar ba shi ne ya yi maganar ba, don idon shi a rufe yake. Karnukan ya ƙara kallo, har yanzu suna nan a inda suke, don haka ya ɗaga murya ya ce, ai sai ka zo ka tattara kayan naka don ina son zan wuce. Baki Dini ya sake ɗagewa sama ya fara fito, don haka Jamal ya sa ƙafa ya yi bol da ɗaya daga. A guje Duna ya taso ya kan Jamal yana kai mai cizo ta. Sai dai baya kaiwa jikin Jamal ɗin domin faɗa da kare ba sabon abu ba ne a wajen shi. Da Duna ya kawo mai cizo. Ana haka aka tashi 'yan makaranta, suna ganin abin da ke faruwa suka watse. Wasunsu sun bi lungu, wasu ko makarantar suka koma. Ma'u ko wani lungu ta raɓe tana leƙowa tana komawa, a cikin zuciyarta ta ce, kai Jamal. Jikinta ne ya yi sanyi lokacin da ta hango yadda Jamal ke kai wa Duna duka. Ga Dini zaune ya rufe ido kamar mai bacci. Hawaye ta ji yana zubo mata, shi kenan Jamal zai gama da Duna ya dawo kan Dini tunda ciwon baccin shi ya motsa. Ji ta yi kamar ta tashe shi don ta san babu yanda za a yi idon shi biyu ya bari ana jibgar masa Duna. Kuka take sosai, hawaye shaɓe-shaɓe, zuwa yanzu ta fara tausayawa Duna. Ita ce ta ja mai, gashi Jamal zai kashe shi a banza. Wani irin kuka Duna ya fara alamar yana shan wahala. Yana fara kukan ta ji Dini ya yi wani irin fito mai kama da magana. Nan da nan Duna ya haukace tare da wani irin haushi mai firgitarwa. Ya yi kan Jamal. A kan damtsen shi ya kafa bakin shi, sai ga jini yana zuba. Hannu Jamal ya sa ya danne. Hakan ya ba wa Duna damar ci gaba da cizon Jamal a ƙafar shi. Dole ta sa Jamal ya saki ihun da bai shirya ba tare da ƙoƙarin. To masu sauraro, a nan za ku ci gaba da kasancewa da Mama.